أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna kara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, safiya ta Laraba a cikin watan Zulhijja. Yau watan Zulhijja yana da nawa, Malaisa? Yau kwanan Zulhijja muna da kwana 20 daidai, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara 1445, wanda yake ya yi daidai da watan Bature muna cikin watan Jun. Jun yau muna da kamar 26 ko yau 26, miladiyya Annabi Isa 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan sallan da muka yi Allah ya karɓa, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙon ya gafarta mana, inda muka yi daidai kuma Allah ya sa cikin mizanin mu a ranar alkiyama. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka kara mana imani da kuma shirya. Muna karatu a cikin littafi mai suna Sifatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Littafin da ke bayanin siffar sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga kabbara zuwa sallama, kai ka ce ga Annabi yana sallah. Littafin da yake an tattaro a nuna mana yadda manzon Allah ya yi sallah, saboda manzon Allah ce wai ku yi sallah irin sallah na, in da ku yi sallah, ku yi sallah irin sallah da ni Annabi na karantar. Kenan idan mutum ya yi sallah ba irin sallah Annabi ba, to babu ko shakka wannan sallan ba ta yi masa amfani. Allah kara mana imani. Jama'a, ka ku manta na ce ba yin sallah shi ne matsala ba, a kai a karɓi shi ne matsala. Kana iya kai sallah kuma sallan ka ya bari ka inda ka yi shi, inda kai sallan ya saura wurin sallan ba inda zai je. Wani na sallah kuma sallarsa kuma a cincibi sallarsa kuma a yi sama da shi. To shi yasa yin sallah ba shi ne matsala ba, ka yi a karɓi shi ne matsala. To muna fatan sallolin mu gaba da Allah ka karɓa mana, Allah ka yafe mana kuskure da muke yi. Sannan ka kuma na ce muku masu sallah iri biyu ne. Akwai mai sallah wanda yake sallansa abin yabuwa ne, Allah da kansa yana yaba ma sallansa. Kai sallan ma in ya kare sallan sai ta yi masa addu'a, sallan ya ce yadda ka yi ne na kyau, Allah kuma ya kyautata kai kuma rayuwanka haka. Wani sallansa kuma in ya kare shi sallan ta tsine masa albarka, sallan ta sai masa dayya'aka Allahu kama dayya'tani, yadda ka yi ne walakance ce, yadda ka walakanta ne Allah kuma ya walakanta ka haka. Wallahi yanzu ga da muka kare sallan ga ɗayan biyu nan yana kanmu. To muna fatan Allah sa muna ce na farko, Allah sa muna daga cikin waɗanda yake sallan su yana musu addu'a. Wani na nan yana sallan ka kalle shi kai ka ce yana wasa ne, ka kalle shi ka san wannan sallan shi akwai wasa ciki. Allah ka ba mu imani. To idan mutum na son sallar sa ya masa amfani, to dole ne ya tambaye kansa yaya Annabi yayi sallah, domin shi aka turo ya koya mana. Ba yadda ka gani ana yin ba, a'a, annabin da kansa da aka turo ya gwada mana sallar shi ya yi sallah. To shi yasa muke wannan karatu don mu kara gyara sallar juna, mu samu sallar mu ta mana amfani. Sallah shine farkon abin da yake zai cece mu a ranar alkiyama. Idan mutum yayi sallah ba daidai ba, to ranar alkiyama zai yi kuka da kansa, da shi da wanda ba su yi ba guda ne. Kullum ne na faɗi mutum ka zo ka yi sallah kamar kwana, wani na yana kwana ba shi ka ce kiyama ce kai da wanda ke kwana duka guda ne. Saboda Allah, ai gara baka zo ba. Ya za a yi yanzu haka wani na kwana, kai ka baro gida ka tattaka ka zo masallaci, amma da kai da shi duka guda ne. Saboda sallar da kai Da shi mai kwanan kamar guda ne, kamar ba ku yi ba. Kada ku manta kuma na ce muku zamanin manzon Allah wani ya zo ya yi sallah ya kare, annabi ce masa ya koma yi sallah saboda bai yi sallah ba, kuma annabi ya ga yayi. Ashe kenan akwai wanda zai yi sallah ya gama sallah, amma kuma da shi da wanda bai yi ba wallahi dukkanin su ba bambanci, guda suke. To Allah kaka sa mu cikin irin wannan mutane. Muna bayani har mun kai daidai inda muka ce in mutum zai yi sallah ana son ka doki hannunka na dama ka daura akan hagu kuma ka dibe akan kirjinka a sallah. Wannan shine daidai. Amma kaga wani na sallah sai ga mutum ya sake hannunsa haka, saboda Allah ana yi ko ba yi? To shi wanda ke sake hannu a sallan ka tambaye shi sallan gan da kake ga a ina ka ɗauko sallan, wallahi ba zai iya gaya ma komai ba. Na saba ina kalubalantar waɗanda ke sallah irin haka, in mai shekara sai cewa ne ka san muna gadar da juna ne. Shi in tambaye shi na ga kayi sallah ka sake hannu, wani kuma ya kama. Don bai wace wanda ya kama da wanda ya sake guda ne. Kaga wannan ya kama, wannan kuma ya sake, kaga sun yi aiki daban-daban. To shi yasa kai da ka sake nan na son ka gwada mini da kama wanda sake wa wanne ne daidai, kai ka gwada mini. Allah ka babu imani. In ka tambaye mai shi, shi mai shi ya ce maka to ni dai na gani haka ana yin shi yasa nake yi. To kaga mutum kana addini saboda kaga ana yi kake, to kaga wanda zaka jefa kanka rami mai zurfi. Addini ba yi shi haka. Addini ana yin shi ne da ilimi. Ya zama na in an tambaye ka abu ka sani daga inda ka doko shi. Ni mai kama hannuna in ka tambaye da sai ce maka haka na ganin manzon Allah ya yi sallah. Riwayoyi hadisan da aka rawaito daga annabi, sahabban da suka bi shi sallah sun ce haka annabi ya sallah ya kama hannu ne bai taba sakewa ba. To kaga ni na da dalili. To kai kuma da ke maka sake kuma kai kuma ina dalili ka? Kaga ba dalili. To ashe kenan ya kamata ne da kai mu dawo mu duba sallar annabi shi mu yi nashi. Ko ba gaskiya ba ne? Allah ka ba mu imani. To shi yasa dole ne mu dawo mu gyara ainihin wato sallolin mu. Mu yi sallah irin sallah ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah kara mana imani. Bayan mutum ya riƙe hannunsa a sallah, abin da ake buƙata na gaba shine a samu cikakken nutsuwa. Alfa ma'anar nutsuwa shine mutum ya tattaro hankalinsa a cikin sallah. Ya zama da hankalinka ka hado hankalinka a sallah. Ka san ba abin da ke da wahala kamar wannan. In ka shiga sallah sai ka ga tunani ya fara zuwa maka da yawa. Da zarar ka yi kabbara sai ga tunani ya fara zuwa. In ka kare tunani ga sabon tunani ya zo, ka kare wannan sabon malam. Wani na iya gama sallah ka tambaye shi wani sura liman ya karanta, wallahi ba sani ba. Alhaji ba gaskiya ba. A'a, kai wani masallacin da za gama sallah a rufe masallaci a ce ba wanda zai fita ya nuna sura da liman yayi, na imani dai wasu saura. Sani ko dai ba gaskiya ba. In dai an ce kowa ya gwada suran da liman yayi a raka a farko da raka na biyu, kai dai wa sai mun saura. Kai wani lokaci mu ma da ke bin mutane sallah ba wani lokaci ma babu ganewa saboda tunani ya yawa. Allah ka ba mu imani. To ka gani idan mutum na sallah kuma ana son ya tattaro hankalinsa a cikin sallah. Ya gane shi yasa sharrin shaitani, shaitani ya sani ba inda zai samu dan adam irin wannan wuri. Da zarar ka fara sallah sai fara kawo maka tunani. Shi yasa ne wata rana wani bawan Allah an taba bashi ajiya. An bashi ajiya na arziki mai yawa. Ka san da mutanen da kuma ka san ba bank. Suna zuwa ne mai shi ya tone rami sai ya sa amanan da aka ba shi ya rufe. Ranar da ya zo neman kawai sai je tone rami ya cire amanansa. Shi wannan bawan Allah da aka ba shi ajiya na arziki ya je tone rami ya sa, malam kafin ka ce kubo ya manta a ina ne ya je tone rami ya sa, ya manta. Kuma an zo karɓa amana. Kai da ya je tambaye Imamu Abu Hanifa, ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai na mazhabobi, ya tambaye shi ya ce masa ya Imam gashi fa an bani ajiya kuma na rasa gane a ina na bisa na sashi. Imamu Abu Hanifa ya ce baka shawara? Ce ƙwarai. Ya ce shawarar da zan baka shine je ka yi nafila raka guda biyu. Kuma a cikin nafila raka guda biyun nan kada ka sake kai wani tunani a ciki, kada ka sake kai tunani, kada ka sake duk tunanin da zai zo ka ture shi, duk tunanin da zai zo ka ture shi. In kai wannan ka kare to Allah ya nuna maka inda kuɗi yake. Wannan bawan Allah ya je alwala mai kyau da ya shiga sallah yana kabbara shi shaitan ya zo. Shaitan ya fara kawo masa tunani sai ture, tunani kaza sai ture, don ya tuna an ce kare ya tunani, tunani kaza sai ture. Kai malam ana nan sai ya raka guda.
Sauran raka guda shaitan na gan kai yaro ga zai gama sallah kuma ban sa shi tunani ba, ya kamata tunanin ya zo. Daga nan sai shaitan ya kawo masa tunanin inda ya ɓoye kuɗin shi. Da zai gama sauran raka guda fa, kafin ya gama, shaitan ya kawo masa tunanin, shaitan ya ce ai kuɗin kan nan da ka ɓoye aka baka nan, kuɗin nan ka binne shi. Ai da ba shi ba abin da yake so ya gane kenan. Da ya gane kawai malam nan sai yanke sallah, sallah ma malam bai ci gaba da sallah ba, sallah ya yanke shi. Da ya yanke sallah sai je tone kuɗin shi kawai ya ci kuɗin shi. Sai zai sami Imamu Abu Hanifa ya ce masa to ga yadda aka yi. Imamu Abu Hanifa ya ce masa ya aka yi? Ya ce wallahi na shiga sallah ne, na yi ƙoƙari yadda zan kauda kaina daga barin tunani. Bayan na raka na farko, sauran raka na ƙarshe, shaitan sai tuno min inda na ɓoye kuɗi. Daga nan sai na yanke sallah kawai na je na cicibe na tone kuɗi. Abu Hanifa ce dama na san shaitan shi ya sa ka mantuwa, mantuwan da kai wallahi shi ya sa ka mantuwa. Kuma ƙoƙari yake yi sanda ka shiga sallah ya rage maka ladan sallah ka, don da mo kana tunan da mo ladan sallah ka yana ragewa. Jama'a kuna ganewa ko? Shi yasa yana ƙoƙarin ya rage maka ladan sallah, shi yasa ya dinga ka maka tunani. Da ya gani ya kasa ka, sai ka maka tunanin da ka fi so shi da kuɗin kan nan, sai ka maka wannan. To shi Abu Hanifa ce to ina ma da raka gudan da ya saura ka je ka biya domin ka gode ma Allah, Allah ya baka nasara kan shaitan. Allah ka ba mu imani. To kaga da a taƙaice abin da nake so mu gane a nan shine kaga mutum kana sallah kana tunani, wallahi shaitan ne. Shi yasa ana son mai sallah ya zama da ka tattaro hankalinka, a samu alkhushu, a samu nutsuwa a cikin sallanka, ya zama na hankalinka gaba ɗaya ka tattara shi ne kaf a cikin sallah. Kada ya zama da kana sallah kana tunanin wani abu, duk wani abin da zai kawo maka tunani to ka kauda shi. Ka san wani na sallah sai ga yana kallon liman, yana kallon wancan masallaci, sai ke liman ga malam ya daɗe raka farko ga sai ya yi 5 minutes, Allahu akbar, yana kallon liman ya daɗe. Wannan sai yana kallon rigar mutane, ce wannan rigar shi yayi dogo, wannan rigar shi yayi guntu, wannan rigar shi bai farta ba. Sai ga mutum na sallah yana kallon mutane. Allah ka ba mu imani. Wani na sallah sai ga yana kallon wancan, ko ba gaskiya ba ne? Duka rashin nutsuwa ne. To ya kamata kana sallah ya zama da hankalinka ya tattaro a cikin sallah. Jama'a kun gane ko? Kai iya ƙoƙari ka ba da hankalinka dai ya hadu, ka gane me kake yi. Kada zama da kana sallah jikinka nake sai amma hankalinka na wani wuri. To ba so haka a cikin sallah. Allah taimake mu. Sannan bayan mutum ya tattaro hankali a sallah, abin da ake son mutum ya alfana gaba shine me? Shine mutum ya kalli inda zai yi sujjada. Ka bari idonka yana duban inda za ka yi sujjada. Kada zama da idonka na kallon street, kada zama da idonka na kallon faɗin masallaci ko yana kallon wani. A kada zama da kana kallo wani, kana kallo inda za ka yi sujjada. Ya zama da inda idonka ke kallon kenan. Wannan shine abin da ake son mai sallah ya ainihin wato aikata. Allah ya taimake mu. Malai cewa alaihi, dole ne akan mai sallah an yakhsha fi salatihi, ya nasu a cikin sallansa, wa an yatajannaba kullu ma kad yulhihi anhu. Sannan dukkan wani abin da yake zai bari hankalinka ya fita a sallah, to ya kamata ka nisance shi. Duk wani abin da zai bari hankalinka ya fita cikin sallah, to ya kamata ka nisance shi. Daga cikin ababen da ke ƙwace hankalin mai sallah a sallah shine me? Shine mobile phone. Saboda Allah, kana sallah mobile ke fara kuwa kwir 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 kwir. Kaga daga nan ba hankalin ka ba zai ja hankalin masu sallah ma da yawa. Daga nan zaka interrupt kowa, ko ba gaskiya ban ja ba? Kenan dukkan wani abin da zai ja hankalinka daga barin wannan nutsuwan nan ya kamata ka nisance shi. Kenan zaka yi sallah, farko abin da ya kamata kai alfashi da ne shine ka sa phone silent ko ka kashe shi. Domin lokacin nan kana gaban mafi girman, mafi girma wanda yake yafi kowa girma, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kai a nan ma wasu ministries in da ka shiga sai ka sa phone silent. Kai ana ma karɓar phone a ajiye. Gidan president, Jubilee House, in da ka shiga sai an karɓi phone ka ajiye, ko ba gaskiya ba ne? Ka duba wurin mutum da wanka kenan sai a karɓi phone a ajiye. Ina ga wurin Allah, wurin Allah ne muka rena, sai ga phone wannan na kuwa, phone wannan na kuka. Malam zaka ga masallacin malam ya cika da hayaniya. Mutum ya kafe ba Allah lokacin shi. Kenan dukkan wani abin da zai ja hankalinka daga barin sallah ya kamata kai ne kai nisa da shi. Ina fatan jama'a suna ganewa. Haka nan ne kuma idan mutum na sallah, malam Isa, kada ka sa rigan da zai ja hankalin mutane kuma a sallah. Ka ga wani ya sa riga sai gani an zana zaruwa kan rigan, an zana sunan Ronaldo, Messi, da wa kuma mani da Kaka. Allah, Allahu akbar, Allah kara mana imani. Irin su Kaka da irin su Rivaldo Ya sa riga amma an zana sunayen players ga kai. To wannan duka ba duk wani abin da zai ja hankalinka a sallah ko zai ja hankalin wani a cikin sallah, to kaka kawo shi a sallah. Jama'a kun gane ko? Shi yasa dai ba daidai ba da cikin masallaci a dinga zana ababai a masallaci. Ko da da zana shi gefe gefe. Kun gane ko? Irin wannan bodin da ake sa na fi sabilillahi nan. Idan an zana, to kar a manta shi gaba. Wani na yana sallah sai ga yana ce ga masallaci da suna samun kuɗi, Monday Monday kawai sun samu 1000 Ghana, Allahu akbar. Sai ga yana ce ke ce amma expenditure na ya yawa, ya kamata a duba da kyau, light bill kawai kaza. Sai ga ana check, yana sallah kuma yana check wato income da expenditure da aka zana kan board. Allah ka ba mu imani. To sai sa kaga wannan duka ba daidai ba da duk abin da zai ja hankalin mai sallah a sallah, to ya kamata a kaule shi. Ina fatan jama'a suna ganewa. Shi yasa wannan yana daga ciki. Malam ce duk wani abin da yake zai iya ja hankalin mai sallah a sallah a nisance shi. Malam ce min zakharif, na daga kayan gwalgwalai, wato na daga kayan gwalagwalai. Ma'ana duk wani abin da yake yana jan hankalin mutane, idan mutum da ka iya sa wani kaya wanda yake na tsada, ka san wani kayan sai ya rage bullo masallaci gub sai ga hankalin kowa ko maka shi. Malai san ko ba gaskiya ba ne. To in dai zama da zaka sa wani kaya ne, kayan alfahari, kayan da yake zai iya draw attention mutane, to ya kamata mutum ya kauda kanshi daga barin irin wannan kaya. Jama'a kun gane ko? Na daga cikin na ba da misali, kaka sa kayan da yake zane na kai, balantana ya ja hankalin mutane. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata mata ta duke masa riga mai kyau, ta kawo masa, ta ba manzon Allah. Da ta ba manzon Allah, manzon Allah ya sa wannan rigar. Da ya zo yana sallah, saboda kyawun rigar sai dinga dokan hankalin annabi. Ka san mutum ka sa abu mai kyau, ka san hankalin ka na iya zuwa kai shi. Sa wace mai kyau sai ya kama hankalin ka na zuwa kan kayanka. To da abin ya dinga dokan hankalin manzon Allah, manzon Allah da ya gama sallah sai cire rigar ya ce a je a ba, a je a kyauta da shi, a je a kai ma Abu Jahal. A karbo wani rigar da yake bai da tsada ya kai wannan, a kawo rigar da yake bai da tsada ya kai wanda shi ya kyauta da shi. Jama'a kuna ganewa? Kenan duk wani abin da yake zai iya ja hankalin mai sallah, ba so mai sallah ya tattaro ta a lokacin da yake ainihin wato cikin sallah. Malake fala yusalli bi hadrati ta'am. Saboda haka ba daidai ba ne mutum yayi sallah lokacin da aka kawo masa abinci. Ba daidai ba ne kai sallah san daga abinci yayi rabi, an tuka ga sakwara, namomin suna yawo, kuma ka gani da idonka. Sai ga dai a sallar magrib ana karɓan ji, kaga kana sallar na hankalinka yana koma kan abinci, ka da ka gani irin namomin da aka ci da kan sakwara. Kaga daga nan in liman ya zo yana jan dogon sura, kaga daga nan zaka dinga ce liman ga wallahi ya bar abinci na ya sanyi. Ko ba gaskiya ba ne? To shi yasa ba daidai ba ne mutumin da aka kawo masa abinci yayi sallah. Ya kamata ka fara cin abincin ne sannan ka zo kai sallah. Baba ko ba gaskiya ba? In an kawo abinci sakwara ka fara bugawa, an ka kare ya sallah sai ka kare ka diga da kai naka. Allah kara mu da imani. Don ba son hankalin ka ya rabu gida biyu, kana tunanin abinci, kana ga liman kuma ya daɗe. Jama'a kun gane ko? Shi yasa ba daidai ba ne mutum yayi sallah matuƙar an kawo masa abinci, abinci wanda yake kana sha'awa. Malamai suka ce idan mutum aka kawo masa abinci, mutane iri biyu ne. Wani na nan already ya sun koshi, ba wai yana sha'awar cin abinci ba ne. Malamai suka ce in dai zama kana da koshi, to lokacin kai sallah sannan ka zo ka ci abinci ya fi. Amma in ya zama na ga yunwa na jinka kuma ga abinci ga sallah, to sai ka fara da abincin kafin ka je kai sallah. Jama'a sun fahimce ni ko? Ga yunwa kuma ga sallah, to fara da abincin kafin ka je kai sallah. Don baka san liman na ba, irin liman masu dogon karatu ne, yana jin karatu kai kana ta jin haushi shi, kana ta so shi bayan shi, ko shi bai san kana yi wani abu ba, ko ba gaskiya ba ne. Shi yasa sai ka fara da abinci don hankalin ka ya kwanta, don baka ba abin ya dinga jin hankalinka. Allah kara mana imani. To sannan malam ya ci gaba ya ce mana wala wa huwa yudafi'u al-akhbatan. Haka nan ne kuma kar mutum yayi sallah yana jin boli ko yana jin toilet. Fitsari na jin ka, kuma kaga za yi kama sai ka ce a bari in sallah kare na jin boli. La, domin ka zo kai liman na jin karatu dogo, ka dinga jin haushi, shi bai san ma kana jin wani wahala ba. Shi yasa kafin kai sallah ka bai ka je kai fitsari, toilet ne ka je kai toilet kai free, lokacin baka da damuwa. Ko liman na son ya ja karatu ko ya kana bayan shi. Ya ba ko ba gaskiya ba? Shi yasa ba son mutum yayi sallah boli na jin shi, ba son mutum yayi sallah kashi na jin shi. Jama'a kun gane ko? Kana jin toilet sai kuma ka dinga bin sallah, saboda wannan zai ja hankalinka daga barin samun nutsuwa a cikin ainihin wato sallah.
Sannan malai ce wa yanzuru fi qiyamihi ila mawdi'i sujudihi. A lokacin da mutum ke tsaye a cikin sallah, ana son mutum ya dinga duban inda zai sujada, wala yaltafitu yaminan wala yasara. Kada mutum ya dinga waiwaye dama da hagu, kada ya zama kana sallah kana duban dama, ka duba hagu. Ka san wani na sallah kamar yaro ne shama, sai gane ya duba wai sai ya hagu shi, wace sai daman shi ga yana duba mutane. Saboda Allah ko ba sallah ko ba su shama, ai suna nan ko? To Allah ka shirye da mu. Sannan ma ce fa inna iltifatu ikhtilaf yakhtalisuhu shaytan min salati al-abd. Malai ce saboda waiwayawa a cikin sallah ka duba dama da hagu, wannan na daga cikin satawar shaytani. Shaytani ke ƙoƙarin ya sata sallanka, shaytan ne ke ƙoƙarin ya ainihin wato sata sallar mutum, sai ya dinga saka waiwayawa a cikin sallah. Malai ce wala yajuzu, ba daidai ba ne an yarfa basarahu ila sama, ba daidai ba ne mai sallah yana sallah ya dinga kallon sama. In kana sallah ba daidai ba ne ka dinga duban sama. Manzon Allah ya ce idan mutum bai bar duban sama a cikin sallah ba, to Allah zai ƙwace idonsa, ma'ana zai zama makafu. Allah kiyaye. Kenan kana sallah kana duban sama, rana guda tuk sai kire lokacin in ka zo baka gari kuma, Allah kiyaye. To sai sa sallah ba sallah ana kallon sama, ana sallah ana kallo inda za ka yi sujjada ne, ba a kallo bisa. Shi yasa wannan yana daga cikin ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu a cikin sallah. Muna fatan Allah ya gyara muna. Wannan shine wannan gaba na karatu mu na yau, ta fatan abin da muka faɗi Allah ka ba mu iko gyarawa, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna mana karya ka ba mu ikon guje ma karya. Muna roƙon Allah sallolin da muke yi Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wa'anda sallar su zai musu amfani kiyama Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna ciki. Wa'anda sallolin su ba zai musu amfani ba Allah ka sa mu a cikin su. Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka ji tausan mu, Allah kara mana imani, Allah kara mana shari'a, Allah ka biya bukatunmu, ka rufa mana asiri. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na baba.